Bismillahirrahmanirrahim. Safiya babi na 9. Duk da cewa za a iya cewa Safiya ba ta da zubin kalar 'yan matan da mama ta saba gani tare da 'ya'yanta, wato Safiya ba 'yar gayu da son kwalita ba ce, kwatankwacin 'ya'yanta su Zaitun da ire-iren ƙawayensu da ta sani, ma'abota ƙawar zamani irin na 'ya'yan hutu, waɗanda iyayensu wasu ne a Katsina, sun kuma ɗaure musu gindin yin shiga mai tsada ta kece raini. Ire-iren 'yan matan da ta so a ce Zayyan ya aura kenan, amma kuma ita Safiya, nutsuwarta da kamewa da innocent looks ɗinta da zubin halittarta na alkyabbar mata ya sa duk ta fi su kwarjini da kamala. Ko makiyinta in ya ganta a lokacin da irin shigar mutuncin da ta yi ta zo gaban surukanta, zai ce Safiya is decent and classy. Duk da fatarta ba mai haske ba ce can, yatsun hannunta duk sun sha adon jan lalle na amarci har na kafarta wanda bai gama fita ba har lokacin. Domin ƙunshi ne mai nagarta aka yi mata na aure, kyakkyawar round face, zagayayyar fuskarta kawai kake iya gani a jikinta da zarazaran yatsun hannunta. Ba ta shafa fuskarta komai bayan lip gloss da ta ɗan shafa kaɗan a fatar bakinta mai sulɓi kamar yankan reza. Zaka gane ita Safiya mai yalwar sumar kai ce, mai yawan gashin kai ta hanyar tudun ɗan kwalinta ta baya. Nata tudun kallabin natural ne, ba irin wanda ake kira a cuci samari ba ne. Koko ya ce rashin haɗuwar jini na farar ɗaya shi ya fara afkuwa physically a haɗuwar Sofi da Mama, tsakankanin Mama da surukarta Safiya. Don san Mama har ranta bata yi farin ciki da zuwan Safiya gabanta ba. Ta so a ce shi kaɗai ma ya zo, su sake su wuni suna hira. Safiya tsugune a gaban Mama Fatu tana gaishe ta da ɗan sassarfar harshe ta na halitta mai haɗe da in'ina, wadda bata zama words ɗin da za a kasa gane me take cewa ba. Mama da ta gane Safiya stammerer ce, sai ta kama baki cikin kakabi ta ce, "Allah wahidin ahadin, yanzu baffa na ka rasa wadda zaka auro duk faɗin Katsina da wajenta sai mai tsamin baki da ina haka?" Ba shi Zayyan ne kaɗai ya ji kunyar kalaman mama ba, hatta baba da ya ji abin da Mama Fatu ke furtawa sai da ya ƙware da ruwan da ya kurɓa a tambulan. Ya yi saurin kallon Safiya ɗin da addu'ar Allah ya sa bata ji ba, duk da ya san addu'ar bata karɓu ba, saboda mama da ƙarfi ta faɗa ba sakayawa. Sosai baba ya ji babu daɗi haɗi da kunya na wannan kalaman baram-baram na matarsa Mama Fatu akan surukarsu. A dai ranar haɗuwarta ta farko da surukar tata. Waɗanda a more of cin fuska, he felt embarrassed har fiye da Zayyan da Safiyan. Duk da Safiya ta ji ta muzanta da abin da mama ta ce akan yanayin maganarta, amma ko a fuskarta ba za ka ga rashin jin daɗin ba. Ta shanye hakan tsaf da kyakkyawan murmushi, sai dai ta kasa ƙara cewa komai bayan gaisuwar da ta yi wa mama, wadda Mama Fatu bata kai ko ga amsa gaisuwar ba har lokacin saboda takaicin ya ɗauko musu stammerer. Dan da farko Safiya ta yi niyyar tambayar mama lafiyar 'yan matanta, wato ƙannen Zayyan su Hatun, Zaitun da Zara da bata gani ba, amma sai ta ji bakinta ya ɗinke, gwiwarta ya yi sanyi ƙalau da yunƙurin sake magana kuma, tunda yanayin halittar maganarta bata yi wa mama daɗin ji ba. Baba kam sai ya yi fumfurus da shi kamar bai ji mama ba, ya zama kamar wani wanda baya jin yaren harshen Hausa, ya yi kamar bai fahimci me mama ta ce da babba ɗin akan matarsa ba, sai ya fara, "Maraba lale da Nana Safiya, yau gidan namu na da manyan baƙi, tunda amarya Nana Safiya ce ta zo da kanta ba saƙo ba." Ko da ma can Baba Bello mutum ne mai yawan raha ga iyalinsa, mai sauƙin kai a cikinsu. Nan nan ya sa Safiya ta ƙara faɗaɗa murmushinta, ta duƙa ta gaishe shi shi ma, tana ta ƙoƙarin adjusting inar, kada shi ma baban Zayyan ya ce irin abin da mama ta ce akan inarta. Sai ta baiwa Baba Bello tausayi sosai, ya ce, "Yaya Zaria? Buɗe baki Safiya mu yi hira kin ji? Yaya karatun naku da kuma wajen su Malam da Ami a Ɗandume?" Ai kuwa Safiya ta ji daɗi, ta sake tana amsa with ease. Baba ya tambaye ta lafiyar sauran ƙaninta duka. Safiya na amsa da lafiya ƙalau suke baba. Baba Bello ya yi duk yadda zai yi, cikin hikima yake janta da hira just to make Safiya comfortable in his home daga cin fuskar da mama ta yi mata. Zayan kuma sai ya zama ɗan kallo a hirar baba da ɗiyarsa Safiya. Don baba baya ko sako shi cikin hirarsu, musamman da ya ji cewa Sofi ma ɗalibar su ce, wato architecture student ce. Sai hirarsu ta yi tsayi, yana son sanin me plans ɗinta bayan gama karatun, aikin gwamnati ko private zane-zane. Buɗan bakin Safiya sai cewa ta yi ta fi so ta zauna a gida ta kula da yara, in ya so ta dinga yin nata profession ɗin daga gida tare da Zayyan, wato tana so ta dinga yin nata zanen a gida tana baiwa Zayyan su haɗu su tara idea a kai su ƙayata shi, ta kuma dinga zama mataimakiyarsa ta cikin gida tunda duk abu guda suke karanta. Wannan zaɓi na Safiya ya burge Baba Bello, don da wuya ka samu mace mai zurfin ilimin da za ta ce maka wai za ta zauna a gida ta kula da yara da taimakawa mijinta. Hakan ya sa ya jinjina wa integrity ɗinta a cikin ransa. Mama dai na ta sauraron inar Safiya daga gefe tana daɗa harzuƙa. A ƙasar ranta tana ta maimaita mitar Zayyan ya rasa wadda zai kwaso masa sai mai fama da stammering, kamar an ce kyawawan mata masu kyawun lafazi a Katsina da kewaye sun ƙare. Saboda ƙoƙarin Baba na kyautatawa da farantawa ga Safiya, ya sa har suka tashi tahowa gidansu a Zaria, Safiya bata fito gidansu Zayyan da ɓacin rai ba sam, duk da mama bata ƙara kula ta ba.
Ta dai sa mai aiki ta bata abinci. Safiya bata ko ci ba dan sai da shimfiɗar fuska kake iya cin abinci. Zayyan kuma ya ce tare za su ci a gaban mama. Hakan yasa ta kasa ci dan tana ganin mama na sata hararanta. Sai da baffanta kaɗai take taɗin hira. Shi kuma sai ta jefo Safiya cikin hirar, ita kuma sai dai ta ce eh ko a'a. Safiya bata kawo komai a ranta ba na basa da ita da mama ta yi, amma a ranta ta ce ga dukkan alamu bata samu karɓuwa gun maman Zayyan ba. Ta fahimci halin Baba Bello Habibinta ya biya ɗauke gaba ɗaya. Na karrama ɗan adam ko yaya yake, ba na maman shi mai faɗin rai ba. Ba wata fara'a da ta samu daga mama balle wata kulawa ta karɓar baƙo. Har suka bar gidan mama bata mai da hankali akan Safiya ba, bata ja ta a jikinta don ta sake da ita ba, bata nuna mata kowace irin kulawa da ƙauna ta suruka ba. Bata ɓata fuskar da za ta ko iya ce mata sannu bayan gaisuwa ba. Wannan abu bai yi wa Zayyan daɗi ba, ya kuma sosa ran Safiya daga bisani. Ganin ƙiri-ƙiri mama ta nuna Zayyan ne kawai nata kuma da shi kaɗai take maraba. Ita Safiya bata san halin mama ba ne rashin kara akan yaranta. Amma ko a fuska ba za ka gane bata ji daɗin ba. Kullum Amina nuna musu su zama masu shanye facial expression ɗinsu da haɗiye rashin jin daɗinsu akan duk wani unfavorable treatment da wani ya yi musu wanda bai yi musu ba. Amina yawan cewa ba kowa ne zai so ka a rayuwa ba, tunda kuma ga Baba Bello da kansa yana ta haba-haba da ita, na me za ta damu kanta? Sai yamma suka bar Rafin Daɗi suka kama hanyar komawa Zaria. Babu tsaraba ko ta tsinke da mama ta yi mata. Tsarabar da ita ta kawo mata kuwa mama ba gode bare an gode. Ta ce da an kuɗi mai aikinta ta kai kicin. Ranar nan da baba ya koma gida daga sallar isha'i ya samu mama Fata har cikin ɗakin barcinta. Mama ta sha faɗa wanda da wuya ka ji baban Zayyan ya yi mata irin shi akan abin da ta faɗa akan inar Safiya kuma a gabanta. Daga bisani wa'azi da nasiha baba ya maida faɗan ya ce ba a yi wa Allah izgili akan halittarsa. Ta koyi iya riƙe magana a bakinta don riƙe girmanta. Ba kowace magana ce ta zo ranka akan halittar wani zaka furta masa ba. Ya ce ta dinga tauna magana kafin ta furta don gujewa tozarta ɗan adam da ci masa fuska akan halittarsa. Kalami mai daɗi ma ga musulmi kawai sadaka ne. Cin fuska akan naƙasunsa kuwa zalunci ne ga zuciyarsa. Ya ce yanzu ina amfanin abin da ta ce da Safiya a matsayinta na babba mai hankali kuma uwa a gare su wadda ta san cewa ina halitta ce ta Allah. Baba ya furzar da numfashi cikin ɓacin rai ya dubi mama ya ce annabin Allah ma ya yi in'ina, Musa alaihi salam. Na tabbata kin san hakan a tarihin Annabi Musa. Tashin farko a haɗuwar ku ta farko kin zubar da girman ki ga surukarki, matar tilin ɗanki wanda cin fuska ne kika yi ma ɗanki da ita ba, ba ita ba, tunda shi kika bari da ji miki kunyar. Mama zancen ya fara isar ta, ta shuno baki gaba tana son cewa wani abu sai ta fasa. Ta dore bata ce komai ba dai har Baba Bello ya gama faɗansa da bambaminsa da wa'azinsa da nasiharsa ya gaji ya ƙyale ta. Ko da suka kama hanyar komawa gidansu a Zaria, shi da ita duk suna bayan motar hayar da ta kawo su Katsina sun yi shiru. Direban wanda shi ya zo don ya maida su gida yana ta shararar gudu da su bisa titi. A zaune suke dab da juna, hannunsa cikin na Safiya. Zayyan sai ya samu bakinsa da bai ma Safiya haƙuri kan abin da ya faru don ya zama restless da ganin shirunta. Sai yake tunanin ko akan kalamin bakin Mama Fatu ne ya sa ta rage magana. Ya damu sosai har fiye da kima, ji yake kamar shi ya yi mata koren. Safiya haƙurin da Zayyan yake bata sai ta ji ya fi abin da mama ta yi mata nauyi, saboda mama ai mamansu ce su duka, ba abin da za ta yi ko za ta ce da zai ɓata mata rai. Shi kuma wannan Zayyan mijinta ne wanda Allah ya ɗora sama da ita, amma ya kwantar da kai irin haka yana bata haƙuri akan laifin da bai aikata ba. Sai ta yi murmushin da zai kwantar da hankalinsa ta ce, shirin da kaga na yi ba akan wannan maganar ba ne, tunanin su Ami da kewar Surayya nake yi. Yanzu Habibi me aka yi da za ka yi ta bani haƙuri haka? Mama mama na ce fa. Ai gaskiyar mama ne ina da sassarfan harshen. Ni ma na sani, kowa ma ya sani, kuma ba so nake yi ba ne ma. Nayi na yi in bari tun ina ƙarama na kasa. Ni ma bana son ta ko kaɗan in inar. Ina addu'a Allah ya sa wata rana in bari. Sai ta ji hawaye ya taho mata, ta sunkuya da kai ido falƙwalla don bata so ya gani. Ta ce this is nothing to worry about Habibi, please stop it. Haƙurin da kake bani shi yafi komai karya min zuciya. Zayyan yayi maza ya rungumo ta jikinsa, ya ma manta a motar haya suke, ya sa hannu ya ɗago haɓarta, ya yi ƙoƙarin saka idanunsa cikin na Safiya, duk da tana ƙoƙarin kaucewa haɗuwar ƙwayan idanunsu, sai da ya san yadda ya sake idanunsa cikin nata. Tuni ya zuba mata dafin da ke cikin haɗuwar eye contact ɗinsu, wanda ita kaɗai ta san irin tasirin da suke mata cikin ruhi da gangar jikinta. Narka mata zuciya suke, su zuba mata dalmar soyayyarsa. My dear Safiya, akwai abin da baki sani ba, something you don't know, ni kuma ba zan gaji da gaya miki ba. Tsamin bakin, as mama called it, shine abu na biyu da ya fara inviting zuciyata zuwa gare ki. I love your stammering, ke ma kin san haka. Ni son inar nake, daɗi take yi min. Wani lokacin har imitating ɗinta nake yi, ni kaɗai kafin na mallake ki a gefe na Sophie. Idan shauƙin ki ya dame ni cikin dare sai in yi ta kwaikwayon inar ina ɗebewa kaina kewarki kafin Allah ya dube ni da rahamarsa ya bani ki.
Safiya ta ɗago da mamaki tana kallon sa, ya ce, "Yes, it's the sweetest voice I have ever heard. It sounds so special, saboda zaki ga ba kowa Allah yake yi wa baiwa da irinta ba." Safiya ta yi murmushi sosai har sai da ɓarin kumatunta na hagu ya lotsa sosai, feeling highly proud of her voice. Tunda har muryarta na yi wa masoyi Zayyan daɗi a hakan yadda take, to ta yarda don Allah kada ta yi wa kowa daɗi. Da waɗannan kyawawan kalamai Zayyan ya lallashi Safiya, suka rufe chapter ɗin inata da mama bata so, ba su ƙara da zancen nan ba har inda yau ke motsi. Safiya na level 2 a lokacin da suka yi aure. Kullum tare suke shiga makaranta, in ta riga shi tashi ta jira shi har sai ya tashi ya goyo ta a bayan lifan ɗinsa su dawo gida tare. Rayuwarsa da Safiya ta ci gaba da tafiya haka gwanin ban sha'awa ga duk wanda suke gefen su. Zaka shaida cewa rayuwar aurensu cike take da so da ƙauna na haƙiƙa, wanda babu ƙarya ba kuma kwaɗayin duniya a cikinsa. Suna masu yawan tausayawa juna da taimakekeniya a tsakaninsu ta fannin karatu da hidimar gida. Har zuwa shigar Safiya level 3, Zayyan shi ya ci gaba da ɗaukar nauyin karatunta bayan aurensu. Da yawan abokan karatun Safiya ba su san ma tana da aure ba, balle alaƙar aure da ke tsakaninta da assistant lecturer mai tashi a tsangayar zane-zane, Brilliant Architecture, Zayyan Bello Rafin Daɗi. Saboda babu wata alama da za ta nuna maka cewa Sofi ta yi aure yanzu, tunda dama kowa ya riga ya santa ne da shigarta ta kamala, wato hijab ko jilbab da kowa ya santa cikin su. Da wannan kalar dressing ɗin da ta riga ta siffantu tun shigarta jami'ar Ahmadu Bello, to da ta yi aure ma ba abin da ta canza illa shi Zayyan da ke korafin hijabin ya daina burge shi yanzu. Don har a cikin gida fama yake da ita akan ta saka masa sutura irin wanda yake sayo mata ya kawo mata, amma sai dai ta ɓoye su a kasan akwati. In kayan kwalliya ya sayo ya kawo mata kuwa don ta yi masa kwalliya a gida, to Surayya da Saba da Raiha take aikewa Ɗandume. Har ranan wani course mate ɗinta mai karambani da shishshigi mai suna Balarabe ya kasa shiru yake tambayar ta, shin ko Zayyan Rafin Daɗi biological yayanta ne, don ya ga suna tafiya gida tare yanzu kullum yana goyon ta akan lifan ɗinsa. Ko kusa bai kawo aure a tsakaninsu ba, saboda Zayyan na da iya taku, baya ba da wata kafa da zaka gane akwai alakar aure a tsakaninsa da Safiya Ɗandume sai ta karatu a makaranta. Ita kanta a makaranta malam take kiransa, sai sun dawo gida zaka ji ya koma Habibi. Safiya ta yi murmushi ta ce da ɗan ajinsu Balarabe, eh, Malam Zayyan yayanta ne kuma malaminta ne. Bata kuma ƙara tofa komai akai bayan wannan ba, aka wuce wurin, wato aka bar zancen. Amma shi dai Balarabe ya ɗiga wa abin ayar tambaya, don in ba yayanta ba ne a kamala irin tata ba za ta yarda ta dinga hawa bayan lifan ɗinsa ba. Don haka take karatunta lafiya ba idon 'yan ajinsu a kanta, musamman da Zayyan ɗin baya ɗaukar 'yan level 3, level 1 da 2 yake ɗauka. Library kuma bata fasa zuwa ba, ta wuni tana karatu a can da pink travel mug ɗinta na shan hot coffee. Allah ya sani she is addicted ga shan coffee. Yana buɗe mata kwanya sosai, musamman a lokacin da jarabawa ta kusanto ko in za ta yi assignment. Tana can library da pink travel mug ɗinta mai cike da hot coffee. To a can Zayyan yake samun ta ya ɗauke ta su wuce gida. Har Kano Zayyan ya kai ta sada zumunci wajen yayarsa Zubaina, amma ba su kwana ba, sun yi zumunci da ita da iyalanta suka dawo Zaria a ranar. Sosai Safiya ta kwanta ya Zubaina a rai, ta yaba da hankalinta da kamalarta. Zubaina ta kasa shiru har sai da za su tafi da ta kira Zayyan zaure kafin su wuce, ya dawo shi kaɗai, sai ta riƙe hannunsa tana murmushi ta ce, "Gaskiya babban mama ka gama yin dacen mata, ga kyau ga natsuwa ga cikar addini, ka riƙe ta da kyau ka ji babba? Domin na hango maka mace ta gari a nan wanda dukkan alamu sun gama nuna ta fito daga babban gida na tarbiyya da addini, wanda za ta baiwa 'ya'yanka irin tarbiyyar da ake son 'ya'yan musulmi su samu a tare da Safiya." Zayyan ya gyaɗa kai yana murmushi, ya ƙara jin son yayarsa Zubaina, ita kaɗai ce ta yabi Safiya a danginsa, su dai sai dai su yi mocking ɗinta da diyar alaramma ko Samara. Sai ka ce fitowa daga tsauran alaramman ba abin alfahari ba ne ko in ina ita ta baiwa kanta. Ya ce, "Na gode yaya Zubaina, na san you will always stand with me akan duk abin da na kawo na ce ina so. Ko da kuwa ke abin bai yi miki ba, za ki taya ni son shi da kula da shi. Ke kaɗai ce kika yaba da Safiya a cikin ku and I truly appreciate. Insha Allah zan yi duk yadda kika ce akan Sofi, zan riƙe ta amana, za mu rufa juna asiri mu zauna lafiya." Da aka kwana biyu kuma ya kai ta gidan yaya Zubaida a Batsari. Tarbar ta sha bamban tsakanin ta gidan Zubaina da ta gidan Zubaida. Ko daga ruwan fiye wata biyu da aka ajiye a mata akan plate aka shanya ta a falo aka ce za a yi magana da Baffa cikin ɗaki. Bayan daga nesa suka zo ko abinci bata ba su ba. Sai Baffa da ta janye uwar ɗakin ta tana masa korafin baban su Amal ya hana ta aikin da take yi. Saboda yadda mama ke yawan kiran Safiya diyar Alaramma yasa ita ma ya Zubaida tuni ta bi ta raina jin ajin Safiya tun kafin ta ganta. Nan Safiya ta gama gane clear difference na halayen 'ya'yan mama. Biyu sun biyo Baba Bello sak a komai, Zayyan da Zubaina. Huɗu sun kwashe Mama Fatu tsaf, Zubaida, Zara, Zaitun da Hatun.
Safiya a wannan ɗan tsakankanin da take karatun digiranta na farko a Zaria, Zayyan na aikinsa na lecturing, suna yawan zuwa Katsina gaida iyayensu. Duk kuma sanda suka je Katsina sai sun shiga Ɗandume. Sun shiga shekara ta biyu da aure yanzu. Ta gama fahimtar halin dangin mijinta tsaf, don ba sa wata ɗaya Zayyan bai kai ta cikinsu ba. Musamman lokacin da Baba Bello ya kwanta wata 'yar jinya. Baba ya jima yana fama da lalurar suga na hawan jini, amma ba su taɓa kwantar da shi ba sai a wannan lokacin. Kuma Zayyan ke kula da zariya da shi a asibiti. Kullum yana hanyar asibiti da shi, don haka da aka baiwa Baba kwanciya don samun bed rest, sai ya tunanin maido Baba asibitin koyarwa na ABU kawai, don dai ya fi samun damar kula da shi da kansa in yana kusa da shi saboda aikinsa, ya kuma rage wa kansa zirga-zirgar da yake tsakanin Katsina da Zaria. Sai hakan ya sa gaba ɗaya abincin Baba da ake yi masa na musamman irin na masu ciwon shuga a zaman asibitin ya dawo wuyan Safiya. Ita ke kula da yi masa tsaftataccen abincin da ake masa na musamman. Kullum ita ke yi, safe, rana da dare, ta kai asibitin da kanta. To a nan ne suka cakuɗe da dangin Zayyan, suke wuni tare har dare. Wani lokacin Zara da Zaitun sukan biyo ta gidanta su kwana, da safe su yi wanka su koma asibiti tare. Don autar Mama Hatun na makarantar kwana har a lokacin. A ɗan tsakankanin kaf Sofi ta gama bambance halin yayye da ƙannen Zayyan a kanta. Dukkansu ɗin nan ra'ayinsu ya tafi ɗaya da na mahaifiyarsu, Mama Fatu, akan rashin dacewar aurenta da Zayyan. A wurinsu ita ba tsarar aurensa ba ce, kamar wata alfarma aka yi mata da aka aure ta. In ka cire mai sauƙin halin cikinsu Yaya Zubaina, babu mai kallon kanta da gashi. Abin mamaki, ko a fuskar Zubaina kaɗai ke kama da Baba Bello. Dukkansu da kyakkyawa Mama Fatu suke kwasar kamar, har Zayyan ɗin, kuma ita kaɗai take da halinsa na accommodating kowa ya raɓe ta. Irrespect of social status, Safiya ta fahimci 'yan uwan Zayyan da Fahim da mahaifiyarsa sun raina ajawalinta, suna ganin bata isa ya aure ta ba, kamar ajinta yayi kaɗan da auren Zayyan ɗinsu, matsayinta bai kai da auren ɗan uwansu ɗanta ba, balle ta samu matsayin shigowa cikinsu ta haɗa kafaɗa da su a matsayin surukarsu kuma matarsa. Takan tambayi kanta, to ko me yasa ahalin Mama suka raina ajawalinta haka? Ita ba wulaƙantacciya ba. Daga bisani ita da kanta ta gane saboda ita ba 'yar masu kuɗi ba ce, kuma ba 'yar gayu gangariya irinsu ba. Ko daga yanayin suturarta sun raina mata, wadda ta sha bamban da ta 'ya'yan Mama da abokan hulɗarsu. Har ila yau a wannan zaman ne ta fahimci tsakanin Zayyan da Zubaina akwai fahimtar juna mai kyau fiye da tsakankaninsa da babbar yayarsu Zubaida. Zubaina kamar ba saƙonsa ba, tunda kowa ya san saƙo da saƙo ba a shiri, amma su shiri suke kamar aminai. Zubaina ita Zayyan ke bi a haihuwa, wato ita ta saki nono ya kama. Ita kaɗai ke taya shi son Safiya bilhaƙi, take kuma girmama tushenta, asalinta da nasabarta, sai dai kuma ita a nesa take. Ko jinyar Baba da ake yanzu sau ɗaya ta samu Malam Mahi mijinta ya barta ta zo, kuma bata kwana ba a ranar ta koma. Zubaina ce kaɗai bata samu ilimin zamani mai zurfi a cikinsu ba, kuma bata aikin gwamnati. Dan daga sakandare aka yi mata aure, mijinta kuma baya ra'ayin ta ci gaba, sai ya bata jari take sana'ar poultry. Amma haƙiƙa Zubaina ta fi Zubaida kyakkyawar alaƙa da kowa. Zubaida kuwa babbar ma'aikaciya ce a Batsari Local Government. Su kam su Zubaida, Safiya kam faɗa a ranta, duk an tsotso hali daga Mama. Na raina mutanen da ba su kai su a status na rayuwa ba. Halinta ba wanda suka bari sai ma wanda suka ɗara ta. A domin nufi, 'ya'yan Mama kullum suna kallon kansu da matsayin mahaifinsu da shaharar sunansu a Katsina, cewa su iyalin Bello Rafin Daɗi ne, kamar ɗiyan gwamna haka su Zara ke jin kansu. In kai ba kowa ba ne a Katsina, iyayenka ba su yi suna kamar nasu uban ba, kuma ba su taka wani matsayi a boko ba, to 'ya'yan Mama da ita kanta ba sa wata alaƙa mai daɗi da kai. Ta gane wannan halin su ne na cikin jini, akwai girmama abin duniya da ɗaukaka sama da asali da nagarta. Don haka Safiya ta zama kamar wata 'yar karere a cikinsu, saboda yadda suke ware ta gefe su manta da ita a wurin a zaman asibitin. Kamar wata 'yar aikin Mama haka suka ɗauke ta, don haka sosai Safiya ta kama kanta daga shiga sha'aninsu. Bayan ritayar Baba Bello daga Jami'ar Umaru Musa, kafin ciwon nan ya ci ƙarfinsa, Architect Bello ashe ya tara duniya a ɓoye, domin ya koma ya kutsa sosai cikin sha'anin real estate business. Baba Bello ya samu arziki ya kuma samu buɗi mai yawa akan harkar zanen estate da gina su da ba da hayar su cikin ɗan lokaci. Ya samu alkhairi akan real estate ɗin nan da nan, har fiye da lokacin da yake shugabantar Jami'ar Katsina baki ɗaya. Wannan buɗi da Baba ya samu rana ɗaya, sai girman kai da fahari ya ƙaru ga 'ya'yansa mata da mai ɗakinsa Hajiya Fatu Rafin Daɗi. Mulki da zuba iko a cikin gida ya ƙaru ga matarsa Mama Fatu. Kai ka ce ita ce First Lady ta lokacin, wato Turai 'Yar Aduwa, dan a lokacin nan da yake tunowa, in har bai manta ba, kuma ya tuna daidai, marigayi Alhaji Musa 'Yar Aduwa ne yake mulkin ƙasar Najeriya. Ko da yake Mama ai First Lady ɗin ce, amma ta Baba Bello kaɗai. Da wuya ta yi laifi a gun Baba, don ko ba ta kyautata wa kowa, shi ya shaida tana kyautata masa.
Arzikin da Baba Bello yake ta samu farat ɗaya akan harkar real estate ya sa competition ya shigo cikin sha'aninsu, ya samu abokan hamayya na sana'a sosai, saboda cikin ɗan lokaci Baba Bello ya kuɗance ya yi suna a harkar real estate, ya zamana yanzu harkokinsa da zamansa ya fi yawa a jihar Lagos. Domin a can ne ya fi karɓar kwangilar zanawa da gina estate, har daga gwamnatin tarayya yana karɓa. Sai masu private companies suka biyo baya.